Labari da ɗumi sa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi haɗarin mota a babban birnin tarayya Abuja.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu.
Rahotannin sirri sun tabbatar mana da cewar tsohon shugaban ƙasa Goodluck ya yi haɗarin ne a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Lamarin ya auku ne a lokacin da jakada na musamman da ƙungiyar ECOWAS ta tura Mali ke kan hanyar zuwa gidansa daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe zuwa gidansa da ke Abuja. Babu wani cikakken dalilin da ya jawo mummunan haɗarin, sai dai rahotanni sun tabbatar da cewar mutane biyu sun mutu daga cikin mukarraban tsohon shugaban ƙasar. Wani na kusa da tsohon shugaban ƙasar ya ce Jonathan ya ce Goodluck Ebele Jonathan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Goodluck tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wadda ya zama abin kwatance a Afirka da ma duniya ga baki ɗaya. Yana kan karagar mulki, ya yarda da faɗuwa, ya kuma miƙa mulkin zuwa arewacin Najeriya hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan ya sa ƙasashe da dama suke ganin girma da darajarsa, wadda haɗarin motar da ya afku ya sanya waɗansu da yawa zulumi na cewa shugaban ƙasar ko wani abu ya faru da shi. Sai dai babu abin da ya same shi, mutum biyu dai daga cikin tawagarsa rai ya yi halinsa. Amma labari ya bayyana cewa shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ku biyo mu don jin cikakken labarin a nan gaba kaɗan. Amma kafin haka, ku danna subscribe da liking, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.